A wata dambarwar rigima da ta faru tsakanin Husi Magaji da kuma jaruma Rahama Sadau, jaruman masana'antar Kannywood. Kamar yadda aka sani dai, Husi Shehu Magaji ba jaruma ce a Kannywood ba. Ma'ana kuma dai tana ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan kamfani na Rahama Sadau. Wanda kuma Husi Shehu Magaji ta yi ƙorafi akan Rahama Sadau bata biya ta ₦500,000 da take binta ba. Wanda ita kuma Rahama Sadau ɗin ta yi maganar cewa akan yadda abin ya kasance. Amma ita dai abin da Husu Shehu ta ce, ta biya ta ₦100,000 ne kaɗai a cikin 500,000 da take binta, wanda kuma 100,000 ma da kaɗan kaɗan ta bata har suka kai wannan adadi. Wanda ita kuma Rahama Sadau ta yi ƙorafi akan Husu Shehu cewa ita dai ta yi mata aiki a ƙarƙashinta, sannan kuma ta gindaya mata wasu sharuɗa da dokoki da ƙa'idoji, bata bi su ba. A haka kuɗaɗe suka dinga zirarewa. Wanda mun saka Sarki Ali Nuhu shine dai sarki a cikin masana'antar Kannywood, ko ba komai dai uba ne. Kuma a matsayin wannan hukuma da yake kula da ita ta masana'antar Kannywood, wanda ita ma Rahama Sadau ta riga ta je wancan kololuwa. To a duba Allah, a duba tsakanin Husu Shehu da ita Rahama Sadau ɗin, a yi tsakani da Allah akan wannan dambarwa. Sannan muna kira ga ita Rahama Sadau ɗin, idan fa ka fi ƙarfin mutum, ka riga ka fi ƙarfinsa, abinda ma ake rigima akan nasa ta fi ƙarfinsa. Ta duba Allah ta ba Husu Shehu wannan kuɗi, ko ma dai ta yaya tana gaba da ita, ma'ana tunda dai ta zauna a ƙarƙashinta. Tunda ita Husu Shehu wannan kuɗin gagarumai ne a gurinta, ita kuma Rahama Sadau ƙanƙantar kuɗin take kallo. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu daga Kannywood.